Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku sallama a cikin shirinmu na yau, wanda zai duba kan dawowar har-hare 'yan ƙungiyar Boko Haram a baya-bayan nan, musamman a yankunan arewa maso gabashin Najeriya kamar jihar Borno da Yobe da dai sauransu. Kuma waɗannan har-hare sun yi sanadin rasa rayukan sojoji da dama da ma fararen hula, baya ga sace wasu mutane. Koya kuke kallon dawowar waɗannan har-hare? Ta yaya kuma waɗannan har-haren suka shafi yankunan ku? Sannan kuma waɗannan matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance waɗannan har-haren? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na yau. To kafin mu shiga cikin shirin, sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana takaitattun labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump da hukumomin Iran sun ce mashigar Hormuz a buɗe take ga dukkanin jiragen kasuwanci, yayin da kamfanonin jigilar kayayyaki suka ce har yanzu suna ɗaukar matakan yin taka tsantsan. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce muhimmiyar mashigin ruwan za ta kasance a buɗe yayin tsagaita wutar yaƙi a Lebanon ke ci gaba. Yana mai gargaɗin jiragen ruwa da su riƙa amfani da hanyoyin da aka ware musu mai cike da tsaro. Sai dai Tehran ta yi gargaɗin cewa za ta iya janye wannan mataki idan Mr. Trump ya ci gaba da barazanar rufe tashoshin jiragen ruwan Iran. Amma yanzu haka dai farashin mai ya ragu bayan bullar wannan sanarwar. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake caccakar ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya gargaɗe ta da ta nisanci mashigin Hormuz. Faransa da Birtaniya sun ce a yau Juma'a sun jagoranci wata rundunar ƙasashe da dama domin tabbatar da 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin na Hormuz. Sai dai a wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya yi watsi da duk wani tayin taimako. Yana mai jaddada cewa kada jiragen ƙasashen ƙungiyarsu su kasance wato su kusanci mashigar, sai dai idan suna son cika jiragensu da mai. A baya ma dai ya sha sukar ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ta NATO kan abin da ya kira ƙin marawa Amurka baya a rikicin da take yi. A hannu guda kuma, shugaban na Amurka Donald Trump ya ce ya hana Isra'ila kai hare-haren bama-bamai a Lebanon, yana mai cewa ya isa haka nan. Ya kuma jaddada cewa buɗe mashigar Hormuz ba shi da alaƙa da tsagaita wutar wadda aka yi a can. Jim kaɗan bayan hakan, rahotanni sun ce an kashe mutum ɗaya a wani harin jirgin sama mara matuƙi na Isra'ila a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana da 'yancin ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar ta Hezbollah. A jawabinsa na farko ga jama'a tun bayan sanar da tsagaita wutar, shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce ƙasarsa na dab da cimma yarjejeniya ta dindindin, yana mai cewa ba zai miƙa ikon mulkin ƙasarsa ba. Wasu baƙin haure su 15 da aka ci su daga Amurka sun isa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ƙarƙashin wata yarjejeniya tsakanin Washington da Kinshasa da ta taka rawa wajen hanzarta koro baƙin haure daga Amurka. Babu ko mutum guda daga ciki da ya fito daga Congo, sai dai rahotanni na cewa sun fito ne daga kudancin Amurka. A baya dai Amurka ta taɓa tura baƙin haure zuwa wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Ghana da Rwanda, lamarin da ya janyo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama. Ana cimma wato an cimma yarjejeniyar koro baƙin hauren ne a farkon wannan watan, yayin da gwamnatin Donald Trump ke kuma ƙoƙarin shiga tsakani domin samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Kinshasa da 'yan tawayen M23 wanda ke samun goyon bayan Rwanda, tare da ƙulla wata yarjejeniya da za ta baiwa Amurka dama da samun fifiko wajen mallakar muhimman ma'adanan Congo. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris da ya karanto mana labaran duniya.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma sai shirin namu na yau, inda za mu taɓo batun dawowar hare-hare ƙungiyar Boko Haram, musamman ma a yankunan arewa maso gabashin Najeriya. Ana dai ci gaba da nuna damuwa a game da dawowar hare-haren na Boko Haram, inda tun a watan Disambar 2025 hare-haren Boko Haram suka sake dawowa a yankunan jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. A watan Disambar, wani hari na ƙungiyar wato na ƙunar bakin wake da aka kai a masallaci a babban birnin jihar Maiduguri ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai tare da jikkata wasu da dama, kamar yadda 'yan sanda suka sanar. Kazalika a watan da ya gabata ma na Maris, 'yan ƙungiyar ta Boko Haram Sun sace mutum fiye da 500 waɗanda galibi mata ne da ƙananan yara daga ƙauyen Ngoshe a yankin ƙaramar hukumar Gwoza. Na baya-bayan nan shine wanda aka kai a garin Benishek, inda mayaƙan suka aukawa sansanin 'yan gudun hijira cikin dare tare da buɗe wuta kan sojoji, sannan kuma suka har suka kashe Brigadier Janar Brema tare da wasu sojojin. Ba wannan ne dai karin farko da mayaƙan suka kai hari kan sojoji tare da kashe shugabannin sojoji a hare-haren da suka kai musu ba. A watan Maris da ya gabata ma akwai makon da hare-haren mayaƙan suka kashe kwamandoji uku a cikin mako guda. A ranar Laraba da ta gabata ne aka gabatar da jana'izar waɗannan sojoji a Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno. To da mun tattauna wannan batu na dawowar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin, muna tare da Group Captain Sadiq Garba mai ritaya a kan wato a kan waya kenan. Sai kuma Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu wanda za mu kasance da shi shi ma ta waya. Dauda Iliya ma mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, shi ma muna tare da shi ta waya. Da Barista Audu Bulama Bukarti mai shirya kan al'amuran tsaro a Afirka, shi ma za mu kasance tare da shi ta waya a cikin shirin. Sai kuma wanda muke tare da shi a ɗakin mu nan na watsa labarai, wato Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan harkokin tsaro. Dr. barka da zuwa.
Yawwa malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da wuni.
Yau barkan mu dai su kuma waɗanda muke tare da ku akan waya, barkan ku da kasancewa da ku a cikin wannan shiri. To idan zan fara da Sanata Ali Ndume wanda yake wakiltar ɗaya daga cikin yankunan jihar Borno. Sanata, barka da yamma. Hello?
Barka dai jama'a, assalamu alaikum.
Yawa, to sanata, an ga hotonka a jana'izar sojojin nan da aka kashe, kuma mun ƙirga gawa akalla guda shida. Shin me za ka ce game da dawowar hare-haren Boko Haram a Borno a baya-bayan nan?
To abun dai abun takaici ne, kuma kamar yadda na ce gawakin da muka binne ranar kwana 2 ko 3 da ya wuce Takwas ne.
Laraba.
Wato sojoji har da shi Brigadier General Ibrahim da kuma akwai captain ɗaya da other ranks kuma guda shida. To yau ma ina jin yau kenan shi ma an binne wanda aka kashe a Monguno, adadin su dai ina ga Dauda Iliya fi sani, amma an binne su a cemetery na Mai Malari yau. To kuma kamar yadda
Eh, muna jin ka.
Kuka kila samu labari, an kashe a wato senatorial district ina an kashe sojoji shekaran jiya ne ko guda huɗu a Musa, wani gari ake kira Musa. Da mace ɗaya, mutum biyar kenan aka kashe a wurin.
To me zaka ce dangane da dawowar hare-haren na Boko Haram?
E, dawon hare-haren dai kamar ramon gayya ne suke yi, don kintuna lokacin da Amerikawa suka zo bayan shugaban kasa ya yi declaring state of emergency, kuma America suka ce za su kawo mana ɗauki, aka kai hari zuwa Northwest. Sa'annan sojojinmu kuma suka shiga Sambisa da Chad region, sun kashe kwamandojinsu. To, guda ina jin ko guda takwas ne a lokacin ko fiye da haka, sana aka kashe mayakansu wajen 80, 80 kenan. To, dama muna expecting su ma sojoji za su shirya kuma su tsammanin cewa za su kawo ramun gayya, kuma har yanzu suna kan haka, suna kan bakansu. Kuma na samu labari ma akan ko na karanta akan shi Bukarti zai fi sani cewa ISWAP tana ciki, kuma hare-haren da aka kawo din ba da a Najeriya kawai ba, sun ɗauko shi har tun daga Syria har ya gangara wajenmu. To ba mu ɗauki matakin kwakwara ba.
To ba
abun
misali ba Boko Haram ce kaɗai ke kawo hare-haren ba, har da 'yan ƙungiyar ISWAP.
Eh, har da ƙungiyar 'yan ISWAP, don na ji maganar 'yan ƙungiyar ISWAP a ciki, kuma su ma sun ba da jawabi. Ina jin wanda yake tattare da wannan aikin shi.
Kamar layin sanata ba shi da kyau.
Na ji wannan labarin. To a taƙaice dai za a ce wannan hare-haren da ake kawo kamar kuma baya ne na in ba an dage ba, to wannan abun zai kasa. Don jiya ma da safe Jiya an kawo labarin cewa suna shirin su kai hari zuwa Benisheikh har yanzu.
To misali a kwanan nan ka je yankinka har ka je garin Fulka inda hare-haren 'yan Boko Haram suka shafa. Shin me idanunka suka gane maka lokacin da ka je?
A ina?
Fulka.
Oh, Fulka, ai Fulka yanzu na je ranar Litinin ne don a halin da mutanenmu na Fulkan suke ciki. Sake ƙara musu ƙarfin gwiwa.
To wani hali suke ciki?
A Ngoshe da suka kai hari ranar 3 ga wata na wancan wata, gaba ɗaya garin suka kore. Rabi sun tafi da su, maza da mata da yara wajen 416 yana hannunsu yanzu. Sa'annan wanda suka gudu ta nan don hanyar Fulka ɗin Ngoshe shiga da fita ne in ka tashi daga Fulka. To wanda suka gudo ta Fulka su ne suke gudun hijira suna sansani a wani primary school a Fulka ɗin. Shine na je wajensu muka yi press conference, muka yi musu jawabi, muka ba su haƙuri, muka kira gwamnati da duniya su taimaka musu, kuma alhamdulillah da message ɗin ya iso, kuma ina ga za a ɗauki mataki a kai.
Misali ya garuruwan da ke kusa da Fulka ɗin?
Eh, ga dama garuruka kusa da Fulka abin da yake faruwa, wato daga Fulka har zuwa Kogom, garin da ake kira Kogom shine garin da ƙauyen da last ƙauyen da muke boda da Cameroon da shi. Akwai ƙauyuka daban-daban daban da garuruka sun kai 20 wanda yanzu babu kowa, yana hannun Boko Haram. Daga Ngoshe ko kilomita 2 ba za ka tafiya ba, a ɗaya ma ba zai yiwu ba. To wayannan wuraren da mutane suka tashi gudu suka kawo musu hari, tunda daga can suka fito sai suka kore su kamar yadda aka kore shanu. Kin ga mai kiwo ɗaya, biyu, uku zai iya kori shanu kamar 1000 ma. To amma da muka gaya a duniya lokacin ana gani kamar magana ne kawai, ya ta za a ɗauki mutane mai dimbin yawa haka a tafi da su. To an tafi da su yanzu muna kyautata zaton cewa suna ɗaya daga cikin ƙauyuka ɗin. Kilomita 2 daga Fulka akwai garin da ake kira Amuda, akwai Aga Falawa, akwai Cinene, akwai Cikide, akwai Gaba.
Duk na ma ba mutane?
Dukka ba mutane, kuma da mutanen da suke wurin nan sai lissafin su a wurin nan fa ba zai kasa 20,000 ko dubu abin nan ba.
Amma
mutane suna da yawa.
To amma gwamnatin jihar Borno tana da masaniya akan hakan?
Ward ma, political ward a wurin guda shida ne. Kin ga a bayan dutse da muke kira bayan dutse, bayan dutsen Mandara kenan. Akwai Kirawa, akwai Asgashiya, akwai Fulka kanta, akwai Boko, Boko ɗin makashi biyu, akwai Ngoshen, bayan Ngoshen kuma hanya ɗaya ne ya bi wannan wuraren gaba ɗaya. Sai dai kawai inda za a yi diverting.
To sanata, a waɗannan har-hare da aka kai, misali su aka fi kashewa?
Na'am.
A har-haren nan da aka kai wuraren da su Boko Haram da kuma 'yan ISWAP ɗin suka kai hari a nan Borno, shin su aka fi kashewa? Fararen hula ko kuma sojoji?
Ai yanzu kin ga jimilan da suna zuwa su kashe kowa da kowa, da suka je Ngoshe sun kashe mutane 27, uku daga cikin su Krista, 24 musulmai, maza da mata da tsofaffi ma sun kashe su guda a cikin 27 ɗin.
To sun fi kashe
Wanda suka kashe a sauran wuraren kwanan nan sun fi sa hankali akan jami'an tsaro ne, sojoji musamman, kuma sun fi sa hankali ma akan komanda na wurin, kamar general ɗin nan mun je Benisheikh mun ga a yadda abun yake, aka dama sun yi targeting general ɗin ne.
Misali kuna da
suke targeting sauran commander ɗin don suna ramon gayya akan cewa an kakashe nasu commander ɗin.
To sanata, za mu sake dawowa gare ka nan gaba a cikin shirin. Dokta, misali me zaka ce game da dawowar waɗannan har-hare na ƙungiyar Boko Haram, ko da ke sanata ya ce ba wai 'yan Boko Haram ba ne, har da 'yan ISWAP?
Haka ne, ƙungiyoyi ne masu yawa kuma sun daɗe ma da rarrabuwa zuwa kusan za a ce ƙanana ƙananan ƙungiyoyi wanda suke da alaƙa da uwar ƙungiya. A taƙaice dai tsari ne wadda su suka bi wanda kuma kusan yana taimaka musu don ci gaba da irin wannan mummunan abu da suke yi. Na farko, yanayi da ake ciki.
Akwai bancin tanade-tanade da rundunar sojan Najeriya take da shi. Kin ga akwai haɗaka da ake da shi da ƙasashe da yawa. Akwai wannan rundunar na ƙasa da ƙasa wadda ake ce Multinational Joint Task Force. To kowane shekara, yau aƙalla kusan shekara zuwa 6 ko 7, akwai wani operation da muke gani ake yi a nan arewa maso gabas wadda ake ce ma Operation Lake Sanity. To ba mu san me ya hana a yi shi ba bana, duk da yake na ga cikin wannan satin an fara shi. To muna tunanin yana cikin dalilan da ya baima wa'annan ƙungiyoyin dama na har su ƙara ƙarfi su yi irin ta'asar da suka yi wanda har ya kai ga haka. Abu na biyu shine, kamar yadda shi sanato ya haɗi, akwai ababe wanda suke faruwa a waje wayanda suke da tasiri.